Ministan Tsaron Najeriya ya bai wa gwamnatin Tinubu maki 70 wurin tabbatar da zaman lafiya. PDP ta musanta rahoton taron tabbatar da Jonathan a matsayin ɗan takara a zaɓen 2027. Sarki Sanusi ya shawarci gwamnan Kano ya ɗauki tsauraran matakai kan masu ƙalubalantar gwamnatinsa. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Ministan Tsaro na Najeriya Christopher Musa ya bai wa gwamnatin Tinubu maki 65 zuwa 70 cikin 100 kan yaƙi da rashin zaman lafiya, yana mai cewa an rage ayyukan ta'addanci sosai a Najeriya. Christopher ya bayyana cewa yanzu matsalar da ta fi addabar ƙasar ita ce garkuwa da mutane, musamman sace ɗalibai. Ya kuma ce lalacewar tarbiyya da tsarin iyali na daga cikin manyan dalilan da ke haddasa matsalar. Sai dai kalamansa na zuwa ne bayan hare-haren sace ɗalibai a jihohin Borno da Oyo, inda sama da yara 80 suka faɗa hannun 'yan bindiga cikin kwanaki 2, yayin da Amnesty International ta ce an sace mutane sama da 1,000 a Najeriya tsakanin Janairu zuwa Afrilu na shekarar 2026. Hukumar Gudanarwa ta Birnin Tarayya Abuja ta gargaɗi masu otal-otal, wuraren taro da sauran gine-gine su guji baiwa haramtattun ƙungiyoyin siyasa damar amfani da wurarensu. Hukumar ta ce duk wani fili ko gini da aka bayar a Abuja an tanade shi ne domin halastattun ayyuka kawai. Tana mai gargaɗin cewa za ta iya ƙwace takardun mallaka idan aka samu masu wuraren na baiwa haramtattun ƙungiyoyi damar gudanar da taro ko ayyuka. A cewar sanarwar da mai taimakawa ministan Abuja kan yaɗa labarai, Mr. Lere Olayinka ya fitar, an fara sanya ido sosai kan amfani da wuraren taro domin tabbatar da tsaro da hana duk wani taro da ka iya barazana ga zaman lafiya a birnin tarayya. Wani ɓangaren jam'iyyar PDP ya nesanta kansa daga rahotannin da ke cewa jam'iyyar na shirin yin babban taro domin tabbatar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a 2027, inda ta bayyana labarin a matsayin ƙanzon kurege. Sakataren yaɗa labarai na PDP, Jungudo Muhammad, ya ce rahoton ba shi da tushe, kuma ya nemi hukumomin tsaro su binciki tushen labarin tare da hukunta duk masu haddasa shi, yana mai cewa hakan na iya jawo ruɗani da tashin hankali a siyasa. Jam'iyyar ta ce babu wani taro ko matakin da aka amince da shi na tantance ko tsayar da Jonathan, inda ta jaddada cewa an riga an kammala dukkanin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar bisa ƙa'idojin INEC da dokokin jam'iyya. Tsohon shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Abdullahi Umar Ganduje, ya mayar wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso martani, inda ya ce shi ma ya taɓa kasancewa yaronsa a siyasa. Ganduje ya ce ya taimaka wa Kwankwaso tun farkon tasowarsa a siyasa, yana mai cewa siyasa tana ginuwa ne kan taimako, haɗin kai da jagoranci, ba wai batun ubangida da yaro kawai ba. Tsohon gwamnan ya kuma buƙaci 'yan siyasa da magoya baya a Kano su guji kalaman da za su haddasa rarrabuwar kai, tare da mayar da hankali kan zaman lafiya da ci gaban jihar. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya ɗauki mataki mai tsauri kan duk wanda ke ƙoƙarin kawo cikas a gwamnatinsa a jihar Kano. Sarkin ya bayyana haka ne yayin ziyarar gaisuwar sallah da ya kai wa gwamnan, inda ya ce shugabanci ba ya tafiya da adalci kaɗai, sai an haɗa da iko da ɗaukar mataki. Ya kuma gargaɗi gwamnan da kada ya riƙa baiwa waɗanda ba su cancanta girma fiye da kima ba. A nasa ɓangaren, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce bai taɓa tsoron kowa ba face Allah, yana mai bayyana cewa dakatar da hawan sallah an yi ne domin kaucewa tashin hankali da kare rayukan al'umma a Kano. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ministan tsaron Najeriya ya bai wa gwamnatin Tinubu maki 70 wurin tabbatar da zaman lafiya. PDP ta musanta rahoton taron tabbatar da Jonathan a matsayin ɗan takara a zaɓen 2027. Sarki Sanusi ya shawarci gwamnan Kano ya ɗauki tsauraran matakai kan masu ƙalubalantar gwamnatinsa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.